Kai da kanka ka raina kanka. Kai da kanka ka ce kai mutumin banza ne. To ni abin da yake damuna kenan da mutumin ɗan arewa.
Hajiya, akwai wani abun ban tsoro da wani mai sharhi ya faɗa kwanaki ina sauraron sa. Yana cewa shugaba Tinubu hawan shi na farko kenan. Kuma yana hawa, wato ya shiga ƙaƙaba ma yankin arewa wato wuya, ya shiga nuna ma arewa bambanci, ya shiga nuna ma arewa ƙabilanci tun daga zaɓen shugabannin gwamnatinsa har zuwa manya-manyan ayyukan da ake yi, duk aka ƙaurace ma arewa. Aka zo yaƙi da ta'addancin nan, in aka kashe mutum guda ko biyu a kudu, shugaba Tinubu ko dai ya fitar da sanarwa ko ya je da kansa ko ya aika. Amma a arewa, a daidai lokacin da ake ma mutane yankan rago, mutane ɗaruruwa, shugaba Tinubu bai ce ƙala ba, gwamnatinsa bata ce ƙala ba. Da gwamnoni ne ke Allah wadai, yanzu gwamnonin ma sun daina Allah wadai. Sai ana ganin matar shugaba Tinubu tana tura tallafi wasu yankuna, amma ta ƙyale wasu yankuna. Ana ganin Tinubu yana zuwa wasu yankuna, amma ya ƙyale wasu yankuna. Duk waɗannan abubuwan hawan farko ne fa, Hajiya. So ana yan arewa na ganin cewa babu ko shakka akwai ranar ƙin dillanci. Amma masana suna cewa idan dai wannan ranar ƙin dillanci da ƙuri'a za a yi, to ba za a iya kada Tinubu ba. Domin magoya bayansa da masu tallarsa da masu ɗaure masa gindi da waɗanda ke da farashin da zai saya a arewa suna nan birjik, kuma za su yi tsaye su ga cewa ɗan ɗaiɗaikun abin da ya rage na ƙuri'ar arewa sun kawo mashi ita. To inda shi wannan mai sharhi ke cewa, shin idan Tinubu hawan farko ya yi ma arewa wannan hawan ƙawara da cin kashi, anya in ya zama shugaba hawa na biyu, kuma 'yan arewa ya fahimci sun nuna masa ƙin jini, anya ba za su gane kuransu ba ga wannan mulki na biyu da za a yi?
To yanzu ko su masu cewa suna goyon bayan su sun san su kansu a wulakanci ai suke a gurinsu.
Hajiya, ra'ayi ne ai wani shi har gobe ya fi son ra'ayin Tinubu.
A'a, na sani. A'a, Ra'ayin ai akwai, na ga wani wanda ya wani sharhi. Kuma tabbas haka ɗin. Duk wanda yake tare da Tinubu yau yana tare da shi ne don abin da yake samu ko zai samu.
Ko wani abu da yake karewa na muradansa.
Shi ne, to duk dai abin samun ne dai.
Duk dai wato muradi dai na kai da son kai.
Yawwa, to ka zo ka samu mutane ana karkashe su, ban ce maka cewar wannan kwaɗayin babu ba, ba kwaɗayi ba ne. Ka gane abin da zan faɗa maka shine, wato idan ka sa mutum kamar abin da idan ka sa mutum a cikin ka bar shi da yunwa kwana da kwanaki, ka karkashe masa mutane. Ɗan da ka zo ka ce ga tsaba, zai karɓa.
Tabbas.
Zai karɓa. Saboda haka a daina ganin laifin mutanen nan, amma ba shi ne yake zaɓe ba. Ba shi ne yake zaɓe ba. Dan me? Dan kullum ina so in tuna mutane abin da ya faru. An ce taliya ce ta yi zaɓe, taliya ba ita ta yi zaɓe ba. Yakubu ne ya yi zaɓe.
Shi shugaban hukumar zaɓe na tsoho mai ritaya.
Shi shugaban INEC. Dan saboda idan ma taliyar ita ta yi zaɓe, taliya ta yi zaɓe ne da BVAS.
Na'am.
Saboda Wannan na'urar.
Wannan na'ura.
So idan taliya da BVAS ta yi zaɓe, shi da ya fita ya faɗi sakamakon zaɓe ya yi ba tare da BVAS ba. Saboda haka ba taliya ce ta yi zaɓe ba.
Taliya ta yi zaɓe da na'ura.
Da BVAS, da na'ura ta yi.
Shi kuma hukumar zaɓe ta sanar da zaɓe.
Shi kuma ya ƙarfe 3n dare Kamar ɓarawo, ƙarfe 3n dare aka faɗi sakamako, kamar yadda in soja ya karɓi mulkin kai haka aka yi. Ni problem ɗina shine, ni abin da yake damuna shine, wato kullum ɗan adam matsalarsa shine tsananin son kai. Abin da yake halaka ɗan adam shine tsananin son kai. Wato ka ga cewa duk maƙotanka ana karkashe su, kai in ba a taɓa ka ba sai ka ce lafiya lau. Sai ya zo kanka.
Haka.
Sai ya zo kanka, alƙawarin Allah, wallahi sai ya zo kanka. Saboda haka ni ba na damuwa. Abin da ni nake damuwa da shi shine A ce kai da kanka ka raina kanka. Kai da kanka ka ce kai mutumin banza ne. To ni abin da yake damuna kenan da mutumin ɗan arewa. Kai da Allah ya maka kima, ya baka daraja, kuma da kake zancen matar Tinubu ta yi kaza, ta yi kaza, ai yana daga cikin farraka kan arewa. Saboda da aka zo ana zancen cewar musulmi suna kashe kiristoci kaza kaza, ok, bai taɓa zuwa musulmi jaje ba, me amfanin ma jajen?